Ya tabbata ranar tashin kiyama akwai ceto, babu saɓani a cikin wannan. Masu saɓani a kai sai waɗanda suke saɓanin cewan wani aikin mutum zai iya zama dalilin samun karɓuwansa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ƙadariya da sauransu. Amma dukkan mu'minai aljama'a sun yi ijma'i akan cewan ranar tashin kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai umurni ga masu ceto su yi ceto. Saboda haka abin da ake nufi a nan, laisa lahum min dunihi waliyun wala shafi'un, wato shine irin ceton da ake yi ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shine irin ceton da a duniya ɗan adam yake wa waninsa. Da zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana rana ne la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'atun, wato rana ce da mutum ba zai iya fansan kansa ba, wani saboda soyayya ba zai iya fansan wani ba, sannan kuma wani ba zai iya ba da wani abu ya fanshi wani ba, watan ba zai fanshe shi saboda wujaha, saboda fuska da matsayi, kuma ba zai iya ba da wani abu ya fanshe shi ba. Da yawa daga mutane wannan ya haifar masu da ishkali akan cewan babu ceto, ba wanda zai amfani wani ranar tashin kiyama. To amma wannan zai faru ne idan ba su koma cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wasu ayoyin da Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewan wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Ko kaga ashe Allah subhanahu wataala yana umurni ga ceto da waɗanda man dalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, yana ba da daman wani yayi ceto da izinin Allah subhanahu wataala, kamar yadda yake dai a hadisin ceto sananne a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Allah subhanahu wataala zai yi umurni ga mu'minai bayan sun shiga aljanna, su ce ya Ubangiji, daɗi ba zai cika mana ba, alhali ga waɗancan mun san su, mutanenmu ne, ga su can a wuta, mu muna nan cikin aljanna. Ai lahum ma yasha'una fi haɗin nan waladaina mazid, to ai bai cika ba. Allah subhanahu wataala ya ce to ku je wutan ku fitar da duk wanda kuka sani, duk wanda kuka sani. A nan ba maganan aiki ake yi ba, ku je duk wanda kuka san shi ku fito da shi. Su je, Allah ya haramta suwar ɗinsu ga wuta, su shiga wuta amma har yanzu suna aljanna su. Ko za su je su shiga wuta amma har yanzu suna aljanna, saboda an shiga aljanna ba a fita. Don haka a wannan lokacin da suka shiga wuta su suna aljanna ne. Su fitar da duk wanda suka sani daga cikin wuta. To sannan su dawo su ce ya Allah, mun fitar da duk wanda muka sani. Ya ce to ku je, wanda kuka sami ƙwayan hatsi, ƙwayan tsakuwa, ƙwayan hatsi, kama a ce ƙwayan dawa na imani a zuciyar shi ma ku fito da shi. Su je duk wanda yake kaman wannan shi ma su fitar da shi. A ce to wannan ma ya girma, ku je kai ko wanda yake da ƙwayan zarra na imani shi ma ku fito da shi. Su je su ƙara fito da duk wanda yake da ƙwayan zarra ya rage a zuciyar shi na imani, yana da wani abu na imani, su fito da shi. Sai Allah ya ce to kun gama? Su ce wallahi ya Allah, in dai imani ne to ba mu bar imani a wuta ba. In dai aiki mai kyau ne, in dai aiki mai kyau ne, wanda ya taɓa wani abu mai kyau, to ba mu baro shi a wuta ba. Sai to shikenan, kun yi irin naku, irin naku ba ku yi sai wanda yake da, sai da izinin Allah, kuma sannan sai wanda yake da ɗan wani abu, wani sababi. Ina fatan mun fahimta. Shine bambancin wilayan mu'minai da wilayan kafirai. Wilayan kafirai akan kafirci ne, ko Wa ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'in, akan kafirci ne su wilayansu. Amma wanda yake wilayansu akan Allah ne, akan biyayya ga Allah ne, akan addini ne, to su ne irin waɗannan waɗanda ake umarni su fitar da duk wanda suka sani, su fitar da duk wanda yake da ƙwayan zarra. Bayan sun gama, sai Allah kuma ya fitar da wasu wanda su kuma kowane irin alkhairi ma ba su taɓa aikatawa ba, kawai da mahadin mashi'ansa da iradansa da sonsa subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ceto a ranar tashin kiyama tabbatacce ne. Ga su nan ma dai matakai ne, dukansu hadisai sun tabbatar da su, tun daga shafa'atul kubra wacce kowa da kowa zai shiga cikin ta, sannan zuwa shafa'an na mawqif din tukuna a gaggauta hisabi ga wanda ake son a taimake shi cikin gaggautawa da itiyazu sirati da sauransu, sannan shafa'an ɗaukaka matsayi a cikin aljanna ga wanda matsayinsu bai kai ba, sannan shafa'an shigar da waɗanda suka cancanci azaba, kar a shigar da su cikin azaba, a mai da su aljanna, sannan shafa'a na ƙarshe na waɗanda sun riga sun shiga wuta ɗin, a je a ciro su daga wuta a mai da su aljanna. Duka waɗannan shafa'a ne tabbatattu, malamai na Ahlus Sunna wal Jama'a duka sun tabbatar da su. To ala kulli halin, a nan da Allah subhanahu wataala ya ce suna tsoron ranan da babu waliyi da shafi'i koma bayan Allah subhanahu wataala, watan ana nufin idan Allah subhanahu wataala bai yi umarni ba, ka yi masu gargaɗi a don su zama masu tsoron Allah.